Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu insha Allahu muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi wanda na yi matuƙar zai faranta muku, zai nishaɗantar da ku, kuma sannan akwai darussan rayuwa daban-daban a cikin shi. Ku kasance da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, wato Dandalin Karatu TV. Ku kasance da mu ta hanyar yi mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Littafin Wutar Ƙaiƙayi labari ne da ya samu wallafa daga wannan fitacciyar marubuciyar, wato Sanasdiya. Mu yi saurare lafiya. Kashi na ɗaya. Tun daga ƙofar gate na fara jiyo guɗa da shewa ta mata. Na kai duba na ga ƙofar da mata ke ta tururuwar shigowa cikin gidanmu. Wasu daga cikinsu suna ɗauke da akwatunan lefe. Ina kallo ana nuno inda nake da Yazid, na tabbatar gulmata suke. Ina kallo suka wuce da akwatuna set biyu, ma'ana guda 12 cir. Murmushin yaƙi kawai na yi, sannan na kai duba ga Yazid da ke zaune gabana. Kansa na gani a ƙasa, tuni ya lula wata duniyar tunanin. Yazid? Na kira sunansa a hankali, ya ɗago yana kallo na. Tunanin me kake? Wannan lefen Saddiƙa ne? Murmushi na sake faɗaɗawa tare da cewa eh, nata ne. Ni sam ba a sanar da ni cewa yau za a kawo lefen ba. Na dai san an ce mani cikin satin nan. Ki yi haƙuri Sadiya. Sai na ga sam ban yi ƙoƙari ba. Ni kuma na ga ƙoƙarin ka Yazid. Ka daina damuwa da abin da wani ya kawo. Ka yi alfahari da naka. Akwati biyar da ka kawo min, duk wanda bai gode maka ba, ba zai zage ka ba. Sannan ni ina alfahari da hakan. Yazid, yatsun hannu ma ba ɗaya ba ne ba. Samun ka da na wani ba zai taɓa zama ɗaya ba. Na gode ‘yar aljanna, ya faɗa yana murmushi. Haka nake son ganin fuskarka a koda yaushe. Hirarsu suka ci gaba da yi da kuma tsara yadda abubuwan bikinsu zai kasance. Kafin daga bisani ya yi mata sallama ya hau mashin ɗinsa ya bar gidan. Tana shiga ga ana ɗaga kayan lefe ana ta yabawa. Ta gaida su tana ƙoƙarin wucewa Umma Habiba ta kira ta. Dawowa ta yi tare da tsayawa gabanta. Ba ki ga lefen Saddiƙa ba? Na gani Umma. So nake ku gama gani sai in zo in kalla. Amma yanzu ga manya, ai ba na zauna ba. Yazid ɗin ya tafi ne? Kallon mamaki ta yi mata sannan ta ce eh, ya tafi. To shikenan, za ki iya tafiya. Tana zama a kan gado ta ji hawaye masu zafi sun sauka a kuncinta. In dai Yazid za ki aura, wallahi ba zan kai wannan kayan gidan matsiyaci ba. Gara na ajiye yau a wuta. Hannu ta saka ta goge hawayen da suke sintiri saman fuskarta kafin ta miƙe ta cire gyalenta ta ninke ta saka a drawer. Tana juyowa Umma Habiba ta faɗo ɗakin. Ko aiki kike? A'a Umma, babu abin da nake yi. Yau wato zauna, magana za mu yi. Tana zama Umma Habiba ta riƙo hannayenta tare da faɗin Sadiya, kar ki yarda ki ɓata ƙuruciyarki. A yanzu ba a auren soyayya, auren mafita ake yi. Auren mafita kuma Umma? Eh, ina nufin kowace mace tana kallon inda za ta je ta huta ne. Har yaran talakawa ma, bare ke da ke da gata. Shiru Sadiya ta yi, don ta fara fahimtar inda maganar ta dosa. Sadiya, ki farka daga nan nauyin baccin da kike yi, ki amince da zaɓin mahaifiyarki. Umma, gaskiya ni bana son Alhaji Sani, kuma hankalina bai kwanta da shi ba, sannan bana son shiga ramin da ba ni ce na haƙa ba. Dalla sha sha sha, matarsa ɗaya ce, sai kuma yara biyu. Ke kina tunanin idan Yazid ɗin ne ya samu dama ba zai ƙara aure ba? Akwai wanda ya fi talaka rashin mutunci a lokacin da Allah ya ara masa lokaci? Umma, ni dai Yazid nake so, kuma shi ne zaɓina. Ko Abba kafin ya rasu ya sanarwa da Mami cewa ta aura mana wanda muke so matuƙar baya da aibu. To aibin Yazid talauci, ba lallai ya riƙe ki ba. Murmushi ta sake yi tare da janye hannayenta. Ni Yazid ne zaɓina, kuma baya zaman banza, yana da abin yi. Tana gama faɗa ta sauke kai ƙasa. Mami ta shigo ɗakin, hakan ya saka ta yi saurin kau da kanta gefe. Habiba, ta ga lefen da aka kawo wa yayarta? Eh, ta gani, amma hakan bai saka ta saduda ba. Kallon Sadiya ta yi, sai kuma ta juya ta fice. Umma Habiba ta kalli Sadiya ta ce, ki dai zauna ki yi tunani. Ita dai Sadiya bata ce komai ba har Umma ta fita. Rana a ɗaki ta yi ne har zuwa bayan Magrib, lokacin Saddiƙa da Surayya suka dawo gida. Ya na ga kin yi lamo kamar mara lafiya? Tashi ta yi ta zauna, lokacin kuma Surayya ta fara ƙoƙarin cire kaya, ita kuma Saddiƙa ta zauna gefenta. Mene ya faru? A kan lefenki da aka kawo ni, bai musu ba? Kai Sadiya ta girgiza sannan ta ce, kawo lefenki da aka yi shine ya jawo aka ci gaba da rura wutar tsanar Yazid a gidan nan. Wai mene aibin Yazid? Babu.
Kawai dan dai ba shi ne zaɓin Mami ba. Ki kwantar da hankalinki Sadiya, tunda dai kina son shi, shi ma yana son ki, insha Allah komai zai wuce da zarar an gama hidimar biki. Ni ma fa har ga Allah bana goyon bayan ta auri Yazid, cewar Surayya. Kallon Surayya ta yi kafin ta yi magana Saddiƙa ta ce, sannu mara kunya, waye ya saka bakinki a maganar mu? Allah ya baku haƙuri, ta faɗa tana shiga toilet. Ajiyar zuciya Sadiya ta sauke tare da dafe fuska. Mami kuwa sai da ta bambanta auren Sadiya da Saddiƙa, domin sai da ta ƙara sati ɗaya a bikin Saddiƙa saboda kawai Yazid ya ce bayi da kuɗin da zai yi kamu da dina, sai dai walima. Ƙarshe ma sai kiran shi ta ce ba ta son walimar, za a ɗaura aure a yinin biki a kai amarya. Hakan kuwa aka yi, dan da ƙyar ma ta yarda ta bayar da kayan ɗakin aka kai Sadiya da su, dan cewa ta ba za ta bari a kai kayan ɗaki masu tsada gidan da bai dace ba, kuma ahalin da ba su san darajar kaya masu tsada ba. A haka dai ‘'yan uwa suka saka baki, haka Saddiƙa ma ta yi kuka ta kuma ce muddin ba a kai wa Sadiya kayanta ba, to ita ma ba ta so. Sati ɗaya da kai Sadiya aka fara bikin Saddiƙa, wanda biki ne kamar shi ne auren fara a gidan, fati ma kala biyar ne, tun daga ranar Talata har zuwa Asabar. Ta so zuwa amma Yazid ya hana, ya ce ta bari ranar yini sai ta je. Abin da ya gudu kuwa sai da hakan ta faru, domin ranar yinin da ta je kallon wulaƙanci suka yi mata, suna ganin sun raina leshin da ke jikinta, duk da a cikin leshin shi ne mai tsada cikin kayan lefenta. A gidan Saddiƙa ce kaɗai ke goyon bayan auren Sadiya da Yazid. Ruwan da ta ji yana zuba a jikinta ya saka ta yi firgit ta buɗe ido tare da miƙewa zaune saboda yadda sanyin ruwan ya ratsa ta. Najma da Ihsan suka farka, tuni Ihsan ta fara kuka don ita ce ƙarama. Sanyin ruwa ya farkar da ita daga baccin da basu daɗe da farawa ba. Cikin hanzari suka sauka daga katifar. Sadiya ta ɗauke katifar ta jingine a gefe inda ruwa baya zuba, sannan ta ɗauki bargonsu ta zura a leda ta ƙulle ta fita da sauri. A lokacin ta ga Yazid ya hasko fitila ya fito daga nashi ɗakin, wanda ta tabbatar shi ma ruwan ne ya farkar da shi, don gidan babu inda baya zuba, shi yasa duk albarkar ruwan sama amma su gudun shi suke. Ledar ta kai zaure don nan ne kaɗai mafitarsu, nan ne ruwa baya zuba, nan ne suke zama idan ana ruwan dare. Ta ƙarasa can gefen da babu feshin ruwa, kasancewar zauren yana da ɗan girma, don murhunansu ma duk a nan suke, a nan take girki tun lokacin da damuna ta shigo. Yazid ya ƙaraso zauren da Ihsan a kafaɗarsa, hannunsa na riƙe da Najma. Kin ga, bari na ɗauko kayan namu kar su jiƙe, sai a canza musu saboda kar danshi ya masu illa. Kai kawai ta gyaɗa tana janyo yaran, ya dawo da sauri da bakkon kayansu. Ta samu ta musu shimfiɗa, ta shimfiɗa tabarma, tana ganin yaran suna ta rawar ɗari. Ta saka zannuwa a kai sannan ta kwantar da su, ta ruɓanya bargo ta yafa musu har kansu. Sai lokacin ta fara jin hawaye kwance saman kuncinta, ta dafa tsohon cikinta da ta ji yana motsawa. Sadiya, ki tashi ki canja kaya. Kallon shi dai, sai kuma ta fashe da kuka a fili. Da sauri ya ƙarasa gabanta, ya ja ta jikinsa duk da a jiƙe take. Ki yi haƙuri, na san ba na sauke haƙƙin da Allah ya ɗaura min naku. Ka daina faɗar haka Abban Najima, ta furta tana ɗagowa. Na san kana iya ƙoƙarinka, kuma Allah yana sane da mu. Tana gama faɗa ta miƙe ta buɗe bakon ta ɗauki kaya ta canja, sannan ta kalle shi. Ka samu ka kwanta, ka ga da wuri kake fita aiki. Ba zan iya kwanciya na yi bacci ba, ko da na kwanta ma na san ba zan iya komawa bacci ba. Ji ta wasu hawayen sun ƙara cika kwarmin idanuwanta. Ta koma kusa da shi ta zauna, ya janyo ta ya ɗaura kanta bisa cinyarsa tare da faɗin, ki samu ki yi bacci. Idanuwanta kawai ta rufe, amma sam bata samu ta yi bacci ba, sai ma rawar ɗari da ta fara kasancewar tana da limoniya. Da sauri ya cire rigar sanyin da ke jikinsa ya yafa mata, ta haɗe ƙafafuwanta sosai. Ranar ba ƙaramin ruwa aka tafka ba, sai gab da asuba ya tsagaita. Da fitila yake haskawa, ya ga tsakar gidan nasu ya cika maƙil da ruwa, banɗaki kuwa ya rubta, daman na ƙasa ne. Ya Allah mun gode maka, ya furta sannan ya ɗauki buta ya yi alwala. Yana idarwa ya ga Sadiya ta shigo. Abban Najma, banɗakin mu ya rubta. Wallahi ni ma yanzu na gani. Ajiyar zuciya kawai ta sauke, babu wanda ya ƙara magana a cikinsu. Ko da ta yi sallah, miƙewa ta yi, ta shiga ɗakin, ta fara ta ɗakin kwanansu. Nan ta fara yi wa aiki. Tana ta tsane ruwa, bayan ta gama, ta fito da kayan ɗakin.
Har gari ya fara haske sannan ta gama ta koma ɗayan ɗakin inda kujeru ke, nan ma ta hau aiki. Sai dai har ta gama Yazid bai dawo ba, lokacin kuma yara sun tashi daga bacci. "'Yan mata na, an tashi?" Ta faɗa lokacin da Ihsan ta rungume ta. Ita ma Najma ta ƙaraso gabanta. "Mommy, sanyi muke ji." Akwai sanyi fa, amma kar ku damu, yanzu da Daddy ya zo mun yi breakfast sai mu je gidan Mami. Kuna son zuwa? Kai suka gyaɗa suna dariya. Inda ya ɗan bushe a daɓen gidan, nan ta shimfiɗa masu tabarma. Sannan ta je zaure ta ɗebi shimfiɗar ta dawo da su ciki. Ta ajiye, sannan ta sake komawa ta hura wuta a murhu. Ta ɗaura ruwan zafi, yaran ta ce su dawo zauren su sha ɗumin wuta. "Najma, kar ku yi wasan wuta, kin ji ko?" "To Mommy." "Yauwa Najma ta, bari na ƙarasa aiki kafin Daddy ya dawo ya kawo abin kari ko?" "Mommy, yau ba zan je school ba?" "Eh, yau mun makara, sai dai gobe." Bata ce komai ba, ita kuma Sadiya ta shiga ciki. Ƙarfe 8 da kusan rabi ta ji yaran suna "Oyoyo Daddy." Ta kai dubanta ga zauren sannan ta ajiye tsintsiyar hannunta ta ƙarasa. "Sannu da zuwa Abban Najma," ta faɗa tana karɓar ledar hannunsa. "Kamar na sani na siyo bread da Lipton da sugar. Sai a haɗa saboda yaran. Akwai pasta da ɗan kayan miya, sai a yi da rana ko? Masha Allah, ka ce yau mun dace. Ai yau ina fita na ga ana sauke kaya, shine ni ma na shiga cikinsu. To bayan mun gama sai aka ban 2,000. Kawai na yi cefane da ita. Allah sarki Yazid. Allah ya maka buɗi na alkhairi. Amin Mar'atu Saliha. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na ga ka yi ƙura, bari na sauke ruwan, idan na ɗebi na tea ɗin sauran sai kai wanka. Kin manta ban ɗakin mu ya rufta? Yanzu fa dole sai an gyara." Ya furta yana shigewa ciki da damuwa. Kallon shi dai ita ma jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi, har za ta bi shi sai kuma ta kalli yaran, ta ga duk suna tare da yunwa. Tun jiya ba wani ƙoshin kirki suka yi ba. Da sauri ta koma ciki, bata ga Yazid ba, ta tabbatar ya shiga ɗaki ne, ta ɗauki flask da cup ta koma zauren. Rufe gidan ta ta saka sakata sannan ta haɗa wa yaran shayi, ta gutsura musu bread ɗin. A kan tabarma ta saka suka zauna, ta surka masu sannan ta miƙa ta shige kuma cikin gidan. Ɗakin da ta shiga ta gan shi zaune ya haɗa kai da gwiwa. "Habibi." Ɗago kai ya yi yana kallonta, ta ƙarasa gaban shi tare da miƙa masa hannu. Hannun ya riƙe sannan a hankali ya miƙe tsaye. Rungume shi kawai ya ji ta yi, don bai yi expecting hakan ba. "Haba baby na, idan kana damuwa, ni ina kake so na kai tawa rayuwa? Ka san fa kai ne farin ciki na." Ɗago ta yayi yana kallon ta, ta ɗan sakar masa murmushi. "Jiya kuka kika yi sosai, yau kuma kina murmushi? Sadiya, na san ni ɗin ba miji na gari ba ne a gare." Da sauri ta saka hannu ta rufe masa baki. "Dan Allah ka daina faɗar haka, kar ka saka ƙwarin gwiwa ta ya sace. Yazid, kai miji na gari ne wanda kowace mace ke fatan samu. Sadiya, ki duba daga gidan da na ɗauko ki, amma kalli gidan da muke rayuwa a yanzu. Ba ke ce macen da ya dace na aura ba, saboda cimar da nake baki a gidanku a guba suke kallonta. Yazid, me yasa kake faɗar haka? Lokacin da muka yi aure babu abin da na nema na rasa a gidanka. A yanzu ma da karayar arziki ta same ka, ba zan zama mai butulci a gare ka ba. Ko lokacin da na aure ki, ai ni mai ƙaramin ƙarfi ne. Abin da kike so kin samu ne a lokacin muna daga ni sai ki. Amma tun da aka haifi Najma, buƙatu suka ƙaru, sai abubuwa suka taɓarɓare, a ciki kuwa har da rasa aikina. Kar ka yi yaƙi da ƙaddara. Ka bi komai a sannu, Allah zai warware mana. Kuma yara da kake magana rahama ne a gare mu. Wasu da kuɗinsu neman haihuwa suke, amma ba su samu ba. Mu kuma kaga ko a haka alhamdulillah mun samu albarkar aure. Ga Najma, ga Ihsan, ga kuma unborn a cikina. Hannu ya saka ya shafa cikin nata, sannan ya ce, "Kullum na kalli cikin nan sai na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin mata. Yanzu fa tun cikin nan yana ƙarami kika bani shawarar na siyi wannan ƙaramar tinkiyar na kai gurin iya mama. Gashi yanzu da iya mama ta haɗa ta cikin dabbobinta har ta haifi 'yan biyu. Ai daman shi yasa na ce ka saya, tunda har aka ce tana da ciki sai ka ga an dace. Wallahi kuwa gashi dai an dace ɗin. Iya mama ta ce su ma har sun fara tasawa. Masha Allah. Yanzu fa kuɗin rago ya kai 100,000. Kuma shi ma na 100,000 ba wani ba ne. Wai da gaske? Wallahi ba, ai ba ƙaramar dabara ba ce da muka sayi tinkiya kuma ta haifi mace da namiji. Yanzu idan Allah ya sauke ki lafiya sai kawai na sayar da ita a sayi ragon suna, su kuma sauran sai a bar su har zuwa su girma mu gani. Haka ne, to Allah ya inganta. Amin.
Mu je mu karya. Ina so mu je gida da yara sai mu samu mu yi wanka a can. Tun da ban ɗakin ya riga ya rufta. Kuma kaga kayan nan dole sai ɗakin ya bushe kafin na mayar. Ni ma zan je gidan Umma sai na yi wanka a can. Daman ina so na yi miki magana. Kin san dai tsohon ciki ne da ke, amma shi ne kika yi aikin nan, me yasa baki bari na zo na kama maki ba? To ba gashi nan har na yi na gama ba? A'a Sadiya, dan Allah ki riƙa hutawa. Hutu ai ba na mace mai yara ba ne. Ni dai na faɗa maki, ka fito dai mu karya, kuma ka daina zama da danshi. Ka san ba a son mutum ya zauna cikin danshi saboda kar sanyi ya kama min kai. Murmushi kawai yayi sannan ya ce, kin san tsabar damuwa ban ma san na shigo ba? Ka rage damuwar nan dan Allah, insha Allah ki je ki karya, ku kaɗai na sayawa. Ai ya mana yawa, dan Allah kar ka ki karyawa. To shikenan mu je. Yawwa bibi na. Murmushi kawai yayi yana limshe ido. Suna shiga zauren ta kalli yaran ta ce, Najma, bari na gama haɗa wa Daddy breakfast sai na yi maku wanka ko? Kai Najma ta gyaɗa, ita kuma ta janyo cups ta haɗa masu. Suna sha suna ɗan taɓa hira har suka gama. Yana ƙoƙarin fita ta ɗan dakatar da shi ya tsaya yana kallon ta. Dama na ce ko dai kujeruna za a sayar sai a gyara mana rufi. A'a Sadiya, wannan karan ba zan ɗauki shawarar ki ba. Haka kika sayar da gado, abu bai yi ba. Sannan gadon ki ma ya isa. Dan Allah Yazid, ba na so ka riƙa faɗar haka. Ni da kai duk ɗaya ne. Me yasa kake wannan maganar? Duk wani abu na mallaka ai naka ne. Na yarda, amma kujerunki ba za a sayar ba. Yanzu haka fitar da zan yi insha Allah akwai aikin da zan yi na samu kuɗi. Na san Basiru zai min gyaran nan ko da bashi ne insha Allah. Ba na so kai ta wahalar da kanka. Abin da ya zama dole ne Sadiya. Ya saka hannu a aljihu ya fito da ₦500 ya miƙa mata. Wannan fa ku yi kuɗin napep zuwa gida. Kai fa, kana da wasu hannunka? Kar ki damu, ke dai ki karɓa kawai. To na gode, mun gode sosai. Allah ya ƙara maka buɗi Abban Najma. Amin Maman Najma. Murmushi ta yi tare da rufe fuska. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwanku na farko cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kada ku manta, ku riƙa liking, ku riƙa comment, sannan ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode.